Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, inda muka je muka kalli wato shirin tarbiyya tare da Mashud, fatan wato mun ilmantu kuma faɗakartu. Inda yanzu za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, wato fagen tattauna tare da baƙonmu na yau. Barkamu da Umar.
To, barka da Fa'iza. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu shiga zagaye na ƙarshe na wato wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye, wato inda mukan gaito wato fitattun mutane a fannoni daban-daban da suka shafi siyasa da harkokin tattalin arziki da makamantansu. To a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma wato shugaban a ƙungiyar Buni Gubana Support Organization, wato BGSO, Honorable Ibrahim Adamu Bomboy, wanda kuma za mu tattauna akan wasu nasarori da za a iya cewa shi wannan Mai Mala Buni ya iya samu a cikin shekaru 7 da wani abu da ya shafe na wato gwamna a jihar ta Yobe. Kuma watakila za mu iya duba wasu nasarori ma da ya cimma a matakin ƙasa lokacin da yake riƙon ƙwarya a ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki. Honorable Ibrahim Adamu, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barkanmu da Malam Umar.
Barka da shigowa.
To, madalla. To ka riƙe wannan DG ma za a ce na wannan ƙungiya ta goyon bayan Mai Mala Buni Gubana a tsawon waɗannan lokuta. Shin farko ma me ya baka ƙwarin gwiwan cewa ya kamata ku yi wannan ƙungiya tukun?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ibrahim Adamu Boy. Kamar yadda ya faɗa. Abin da ya bani ƙwarin gwiwan buɗe wannan ƙungiya shine yanayin yadda mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, shugabanmu, Buni alkhairi ne a koda yaushe, haka mutane suke faɗa. Yanda ya kawo matasa cikin tafiyarsa na siyasa, shi yasa abin da ya bamu ƙwarin gwiwa da muka zo muka buɗe ƙungiya saboda a tafi da matasa da mata da gajiyayyu. So wannan ƙungiya mun buɗe shi ne ba don komai ba saboda kamfen da za a fara na 2023, mu gaya za a yi mu mobilizing matasa da mata su taho su yi tafiya mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni. Bisa iya ƙoƙarin da yake yi, mukan iya nuna wa mutane kuma har mu yi convincing nasu su zo su yi wannan tafiya. A wannan ƙungiya, ƙungiya ne mun buɗe ta bai daɗe ba, kuma muna da matasa sama da 2,000 a wannan tafiya da muka fara yi a yanzu haka. Kuma idan aka fara campaign, za mu fito mu nuna a duniya followers namu da suke bin mu, kuma za mu fito mu nuna a duniya yanayin da za mu tafiyar da ƙungiyar har ya kai mu ga cin zaɓe na 2023 February da yardan Allah.
To amma kasancewar shi Mai Mala Buni ba takara yake ba na gwamna, to wannan a wannan 2023 ɗin, to me yasa kuke ganin cewa za ku kasance masu goya masa baya har ila yau?
A Mai Mala Buni takara yake.
O, ɗan takarar sanata ne?
A ɗan takarar gwamna ne yanzu haka.
O, yana komawa wa'adi na biyu?
Wa'adi na biyu yake komawa.
O, na Wa'adi na biyu Mai Mala Buni yake tafiya.
Wa'adi biyu Mai Mala Buni yake komawa.
Oh, to sai ya zo min kamar tun 2015 shi ma yana.
2019 Mai Mala Buni.
2019.
Oh, 2019 ya shigo.
2019.
Oh, to yana komawa a karo na Na'am.
Ya shigo ofis. Zai koma da dan Allah 2023 February in Allah ya yarda.
To yanzu mu wai ga mu ɗazu a cikin shimfiɗa ta na bayyana cewa ya shafe wata ɗaya shekaru da wani abu yau.
Shekara 7 da wasu watanni
To wannan ya zama wato kuskuren wato harshe. A cikin waɗannan shekaru 3 da wani abu da Mai Mala Buni ya shafe a gwamnan jihar Yobe, me abin da kuke bugun ƙirji cewa an samar ne daban wanda a baya ba a yi irinsa?
A abubuwa da yawa, kama harka na ilimi.
Yawwa, ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Kama harka na ilimi, mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni ya yabi ɗalibai 233, ya kai su India saboda su yi karatu, karatu mai inganci, karatu akan harkar lafiya, harkar engineering da kuma harka ce ta zamantakewa na yau da kullum. Shi karatu ba wai lalle kawai don kayi karatun bane iya karatun kai. Shi yasa learning ne za ka yi, kuma bayan ka yi learning za ka koyi zamantakewa da mutane. To mai girma gwamna ya ɗauki yaran talakawa marasa ƙarfi ya kai su India su yi karatu, su 233. A cikinsu akwai wanda bai taɓa tunanin zai hau jirgi ba ma, amma har Allah ya sa ya hau jirgi ya je har ƙasar India yana karatu. Kuma duk watan duniya mai girma gwamna yana tura musu allowances wanda za su riƙe kansu, banda wanda iyayensu suke tura musu.
So a harka ta ilimi again, a jihar mu kenan, Yobe State University, mai girma gwamna ya gina hostel ma ɗalibai mai girman capacity gado 200, kuma well furnished hostel da shawansu da komai a bangidansu mai kyau. Baya da wannan, School of Nursing na jihar Yobe, mai girma gwamna ya gina musu hostel suma, ya gina musu hall, ya gina musu classes ƙwaya 12. Baya ga wannan, mai girma gwamna ya gina wato akwai makaranta da ake ce mata Model School Primary School. Model School Primary School ne mai girma gwamna ya gina ta a kowane Akwai a Gaidam, akwai a Buniyadi, akwai a Gashuwa, akwai a Guru, akwai a Potiskum.
A ina take? A cikin, okay, to,
So guda shida ne da yanzu zan iya tuna sunan gari biyar. Kuma a kowane makaranta, mai girma gwamna, a kowane makaranta akwai classes ƙwaya 48, kuma akwai offices na malamai ƙwaya 12, kuma a kowane aji akwai AC, akwai komai wanda yaran talakawa za su zauna su yi karatunsu a hankali kwance. Don duk karatun da za ka yi ba kwanciyar hankali, to karatun nan ba zai shiga ba.
Haka ne.
So baya ga wannan, mai girma gwamna ya yi mega school, shi ma primary ne na zamani wanda ake yi a garin Turawa. Mai girma gwamna ya yi a jihar Yobe shi ma guda shida. An yi a Guru, an yi a Gashuwa, an yi a Buniyadi, an yi a Damaturu, an yi a Potiskum, an yi a Gaidam.
Amma yaushe za su fara aiki?
A wasu daga cikinsu an gama, wasu ba a gama ba. Fara aiki kuma shi yasa aka sa emergency on education a jihar Yobe. Emergency on education nan kuma yana nuna taɓarɓarewa ne na harkar ilimi na jihar Yobe. Da ya zo office, mai girma gwamna sa emergency on education, kuma aka yi appeal fund, aka tara kuɗi, kuma ana kan amfani da wayannan kuɗin a bunƙasa ilimi na jihar Yobe. Shi ma to an yi wannan makarantu mega school su ma guda shida, kuma an gama wasu, wasu kuma ba a gama ba. Amma ba ɗalibai ba su shiga ba tukunna saboda an sa emergency on education, za su fara aiki nan gaba kaɗan.
Haka ne.
Ƙarƙashin jagorancin kwamishina na ilimi, Dr. Sani Idris Albalatore, zuwan shi ofis da ya yi 2020, bayan an yi zaɓen 2019, ya zo ofis, harka na ilimi ya bunƙasa a jihar mu ta Yobe. Saboda a WAEC da idan aka cire list highest scores na Nigeria cikin 36 state na Nigeria, za a kalli Yobe tana ɗaya daga cikin state da suke zama lowest a ƙasa. Amma sanadiyan zuwan wannan kwamishina na ilimi, Dr. Sani Idris, harka na ilimi ya bunƙasa a jihar Yobe. Idan da kuna zuwa na 10, to yanzu Yobe ta fara zuwa na shida, ko kuma a ce Yobe ta fara zuwa na biyar. Kaga kenan an yi samu ci gaba, an samu improvement.
A lallai
To shine.
Wannan to a ɓangaren ilimi duka dai muke ta sukuwa. To babu ƙarin gishiri ko a ciki?
Wasu abubuwan da aka yi bayan ilimi.
Kasa akwai wasu lokuta da ana maganar siyasa sai a ɗauka ko saboda kai shugaban wannan Buni Gubani Support Organization ne, watakila kana ƙara abubuwa
Ƙungiya. To ai ba diya ma an yi ba faɗa ba.
To, da yawa.
Banda sauran makarantu da mai girma gwamna ya renovating a irin su garin Buniyadi, irin su garin Dapchi, irin su garin Macina, banda hostel da aka yi. Kwamishinan education na ilimi da kanshi zai je makarantar yaran talakawa, zai zauna da su, ya ci abincinsu, ya ga yadda ake dafa musu abincinsu, a'a da daɗi ko ba daɗi. Cikin dare yakan iya zuwa makaranta ba zata, malaman ba su sani ba, securities ba su sani ba, sai dai kawai a kalle shi ya zo, a kalle shi ya zo makarantar nan yi mai ya ga yadda ɗalibai suke kwana. Akwai lokacin da ya kwana a makaranta ya jiya.
Shi kwamishinan?
Kwamishinan ilimi Dr. Sani Idris, akwai lokacin da ya kwana a makarantar ya jiya makarantar, a'a ana sa musu maganin sauro, a'a suna samun fanka mai kyau da za su iya yin bacci su tashi, makarantar ana gyara ko ba gyara, ya yanayin bangidansu, ya yanayin ruwansu. Wannan an yi. Ya je GSS Damaturu, ya je Government Girls Secondary School Damaturu State. To.
To.
Na'am. To bayan fannin ilimi, akwai shin wasu abubuwa da shi wannan gwamnan jihar wato Yobe ya inganta?
A abubuwa da yawa.
Ko mu ɗau lafiya, mu ɗau abin da
Mu ɗau ɓangaren lafiya.
To bari mu ɗauki ɓangaren lafiya kamar yadda ka faɗa. Mai girma gwamna ya gina baby care unit, wato fanni na kula da jarirai a jihar Yobe. Baby care unit na wanda a Nigeria babu irinsa, shine na biyu a Nigeria da girma da kuma facilities Na kayan aiki.
na kayan aiki.
A Nigeria babu irin wannan. Ana kan ginawa yanzu haka a jihar Yobe, kuma ya kusan karewa, wanda idan ka haifi jinjiri za ku iya zuwa a yi treating nasu kyauta, a yi duk wani abin da ya buƙata, yadda za a yi mara uwar da ta haifi yaron ita ma A ga ta sauka lafiya, an kula da ita, an kula da lafiyanta, an ba ta magunguna, an ba su duk wani procurement da ya kamata a ɗora su a kai, saboda a ga wannan yaron da ta haifa ya yi sustaining, ya yi inganci. To shine.
To.
A ɓangaren harkar lafiya kuma again, gwamna Honorable Mai Mala Buni ya gyara mana asibitin Buni Yadi. Buni Yadi kaga gari na ne. Buni Yadi nan kuma ya gyara mana asibitin Buni Yadi, ya General Hospital na Gulani Local Government. Akwai local government da ake ce mata Gulani. Tun da aka kafa Yobe shekara 30 da wani abu yanzu, ba su taba samun general hospital ba sai zuwan mai girma gwamnan Mai Mala Buni. Haka kuma ya yi a Yusufari da wasu asibiti da yawa wanda mai girma gwamna Mai Mala Buni ya yi upgrading nasu.
To, an ƙara musu mata daraja.
Baya ga wannan, mai girma gwamna ya yi primary health care. Primary health care, ƙananun asibiti da ake yin su a ward ward. Baya ga wannan, mai girma gwamna ya yi primary health care a garin jihar Yobe a ward ƙwaya 138. Wayannan A ward 138 cikin ward 178 da muke da shi, ina ga an yi ƙwaya 138, wasu an gama, wasu a ba gama ba.
Ward 138.
Kaga wannan kadai ya isa ya ce an bunƙasa harkar lafiya. Idan har a ward naku za ku samu primary health care kusan kowane ward a faɗin jihar Yobe. Muna da local government 17 a jihar Yobe. To kuma muna da ward 170 da wani abu. Wannan kadai ya isa ya ce maka mai girma gwamna ya bunƙasa harkan lafiya a jihar Yobe. Baya ga wannan, a duk ward nan mai girma gwamna ya kai ambulance ɗaya, wanda emergency a duk lokacin da aka buƙaci ambulance ya zo, za su zo within 2 minutes, za ka gansu sun zo, saboda kowane asibiti, kowane primary health care an yi musu providing ward na, an yi musu providing ambulance nasu. So wannan kada ya yi sai nuna maka mai girma gwamnan Honorable Mai Mala Buni ya bunƙasa harkar lafiya a jihar Yobe. Baya ga wannan, an yi abubuwa da yawa wayanda ba za su lissafu ba, wayanda akai ba za su iya zuwa ba sai a rubuta su.
To, so da yawa mutane sukan ce in aka samu wani da yake cikin tawagar wato gwamnati, yakan zo ya faɗi abubuwa da yawa akan gwamnatin, kuma aka je aka zaga sai a ga abubuwan saɓanin abin da ya faɗa. Shin kana da tabbacin cewa in yanzu a ce a je a zaga, duk abubuwan da kake faɗi za a je a tabbatar da su a gansu a yanda ka faɗa?
A mu ai ba ma faɗan abin da ba mu yi ba. Haka shugabanmu mai girma gwamnan jihar Yobe ya faɗa, ya koya mana. Idan kin ga gwamnan jihar Yobe ya yi magana abu, to yayin ne. In bai yin ba kuma ba zai magana ba. Sai ka je ka yi proving. Idan abubuwan da muka faɗa a ciki kaga wanda ba a yi shi ba, ko kuma kaga wanda ba ka yarda da shi ba, sai mutum ya je garin ya yi proving. In kuma kana da aboki a wani guri, ka gaya mai. In kana da aboki a wani guri, ka gaya mai abu kaza, abu kaza an ce an yi a jihar Yobe, ya je ya duba ma. Idan babu, a zo a same ni, ni kuma zan ɗauki mutum in kai shi inda aka yi wannan ayyuka.
To akwai jihar Yobe tana ɗaya daga cikin jihohi da a da ake ganin cewa suna da koma baya sosai ta fuskar hada-hadar kasuwanci. Amma yanzu na ji kamar an ce wannan lamari ya fara haɓaka. Shi ma a ƙarƙashin Mai Mala Buni aka samu wannan haɓakar kasuwanci da hada-hada, koko dai dama tun kafin zuwansa an fara samun wannan cigaba?
Wannan a ƙarƙashin gwamna Mai Mala Buni aka samu. Dalilin na faɗin haka shine zuwan mai girma gwamnan jihar Yobe mulki 2019, mai girma gwamna Mai Mala Buni da ya zo ofis, yana zuwa ba abin da ya fara sai gina kasuwannin zamani. An gina kasuwannin zamani guda biyar a faɗin jihar Yobe. An yi a Buni Yadi, an yi a Potiskum, an yi a Gashuwa, an yi a Guru, an yi a cikin garin Damaturu. Modern market ake ce musu, da red bricks aka yi su. Aiki ne na biliyoyin kuɗi, kuma aiki ne an yi su da inganci da quality. A kowane kasuwa idan ka da shaguna da rumfuna da stall stall, a kowane kasuwa akwai ƙwaya 800 8, shaguna ƙwaya 600, rumfuna da stall ina ga ƙwaya 200. So kuma an yi shi a Gashuwa, an yi shi a Guru. An buɗe na Gashuwa da har an sa sunan Senate President, sunan kasuwan Gashuwa. An buɗe na Gashuwa, na Guru ana kan aiki, na Potiskum ana kan aiki, na cikin garin Damaturu ya kusan karewa, na Buni Yadi ma an buɗe. Kaga wannan kaɗai ya sai nuna mai girma gwamna ya haɓaka harkan tattalin arziki, ko kuma in ce kasuwanci na jihar Yobe. Baya ga wannan, mai girma gwamna ya buɗe trailer park, ya gina trailer park a garin Potiskum. Dalilin buɗe trailer park a garin Potiskum, a Najeriya babu garin da suke da yawan trailer kamar
Kamar Potiskum.
A Najeriya ba su da, a Najeriya ba garin da suke da yawan trailer kamar Potiskum. To an buɗe trailer park a Potiskum. Girman gurin mita 3,000 shine girman gurin. To mita 3,000 kuma ya yi sai containing duk trailer da suke Potiskum.
Saboda idan aka gama aikin, a ciki akwai asibiti, a trailer park akwai asibiti, akwai masaukin baki, akwai gurin da zaka ebi ruwa, akwai restaurant, akwai kuma fire service, kuma akwai police station, duka a cikin wannan asibiti, a cikin duka a cikin wannan trailer park ɗin.
Idan aka gama aikin
Kaga duk inda aka gama wayannan kasuwannin, aka gama trailer park, ya isa ya bunƙasa tattalin arzikin jihar Yobe. Baya ga wannan, mai girma gwamna ya buɗe, ya gyara kamfani da muke da shi na buhu na jihar Yobe. Mai girma gwamna kuma ya sake gyara kamfani da muke da shi na fulawa na jihar Yobe. Langa-langa wannan da ake a yanzu a Yobe, idan ka je, langa-langan jihar Yobe muke amfani da shi.
Na kwano, na rufi.
Na kwano, saboda akwai kamfanin langa-langa a jihar Yobe. Mai girma gwamna da ya zo ofis aka gyara kamfanin, kuma a lokacin ya ba da doka, ya kamata duk wanda ya kwangila ya je siya wannan langa-langa na jihar namu a sa a kwangila, tunda langa-langa ma tana da kwari, wasu 'yan gari ma suna zuwa siya. Me yasa mu ba za mu yi amfani da shi ba? To haka zalika duk inda aka yi kwangila, wasu daga cikin mayan kwangila suna zuwa su siya.
Don dai a raya kamfanin.
Duk dai a raya wannan kamfani, a ƙara tattalin arziki na jiha. To mai girma gwamna ya abubuwa da yawa ta harkan kasuwanci wayanda ba za su irgu ba.
To yanzu lokaci ne da za mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora kuma mu kalli wasu ɓangarorin daban.
To masu kallon mu, a ɗan dakace mu, idan mun da za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye, wanda ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Barkamu da dawowa.
To barka dai Honorable, barkamu da dawa. To kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka koro bayanai da suka shafi haɓakar tattalin arziki da kasuwanci da sauransu. Akwai abin da ka bari a baya? Na kayi maganar trailer park, wanda ga dukkan alamu idan aka ƙare wato za a samu bunƙasar hanyoyin waɗannan hada-hada, musamman kasancewar Potiskum ita ce garin da za a ce tafi kowane gari yawan masu trailer kamar yadda ka bayyana.
Sosai. Shi mai girma gwamnan jihar Yobe da ya zo ofis, abin da ya fara ma haka kamar garin Buni Yadi an musu township road, an yi Cumbusko zuwa Tigali a Jajimaji, ƙauyen Jajimaji an yi Karasuwa, an yi zuwa Bade, Kanagunan an yi zuwa Balanguwa, Balanguwa an yi zuwa Guru, Akwai kwalta kuma na Zanna Zakariya, anguwa ne da yake cikin jihar Yobe. Kwalta na Zanna Zakariya, tunda aka ba jihar Yobe ba ta musu kwalta ba, kuma duk shekara idan ruwa ya zo hanyar su ba kyau. Amma zuwa mai girma gwamnan jihar Yobe ya musu kwalta a Zanna Zakariya, kuma ya musu ya yi an yanzu haka ana yin kwalta daga Gujuba zuwa Mutai, ana yin kwalta, ana yi kuma daga Damagun zuwa Gubana. Wannan kadai ya yi sa a ce maka mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi ayyuka da yawa akan harka na kwalta. To an yi daga Guru zuwa Gaidam, an yi Gashuwa zuwa Bunyadi, duk wannan an tattaba kuma an yi kwalta a wayannan garuruka da muka irga.
Duk cikin waɗannan shekaru 3 ɗin?
Shekaru 3 da mai girma gwamna ya jihar Yobe.
To sai kuma batun akwai sufuri na motocin haya haka na gwamnati. Kamar akwai Borno Express dai da na sani, har ma Yobe ɗin ina jin su wannan ɓangaren ba.
Akwai Yobe Line. Akwai Yobe Line. Eh, ƙarƙashin Yobe Line akwai commissioner na transport, Abdullahi Kukuwa, wanda ake ce mai Gwaska. Zuwan shi da mai girma gwamna ya ba da kuɗi an siyo motoci na sufuri, kuma motoci ne an siyo su masu inganci wanda suna jigila local government zuwa local government, state zuwa state. Karkashin wannan ministry an yi providing motoci diya, kuma motoci na zamani masu kyau wanda zaka zauna a kai ka daga Abu. Yanzu kamar a jihar Yobe, idan zaka tashi a jihar Yobe Damaturu kenan, zaka zo Abuja, kuɗin mota idan a babban mota ne 4,500 ne. Idan a babban mota ne 4,500 ne, idan a ƙaramin mota ne kuma 5,000 ne. Kaga kenan an samu sauƙi. Babu inda zaka je a Najeriya ka yi tafiyan kilomita kusan 800 kana biyan 5,000, babu inda zaka je a Najeriya.
Wannan duka yana daga cikin ƙoƙarin da shi Mai Mala yake wajen sauƙaƙawa matafiya.
So sauƙaƙa matafiya. Kuma baya ga wannan, hakan harka na kasuwanci, mai girma gwamna jihar Yobe da ya zo ofis ya ba masu kosai tallafi, ya ba masu ice tallafi, wasu dubu ɗari ɗari, wasu dubu hamsin hamsin. Mai shayi an ba shi 50,000, wani an ba su 100,000. Saboda haka duka daga tattalin arziki na jihar Yobe. Haka masu kunu duk an ba su, shushaina wannan an ba shi 50,000, saboda me? Shi ma ya ƙara jari. Masu Indomie wannan an ba su. Mutane da wannan kaɗai ya isa ya nuna muku mai girma gwamnan jihar Yobe yana son ci gaban talaka, yana son ya yi duk wani abin da zai taɓa talaka shine a gabansa, duk wani abin da talaka zai karu da shi shine a gabansa. To akan harka na kasuwanci, wannan mai girma gwamna jihar Yobe ya yi ƙoƙari sosai fiye da yadda mutane suke tunani.
To a cikin batun tallafi, na ji ka taɓo wasu 'yan kasuwa, da baya ga ɓangaren 'yan kasuwa akwai wani tallafi da za a
An yi tallafi da yawa. An koya yara aikin fenti, yara 1,000 an koya musu aikin fenti, an ba su jari da aka gama koya musu aikin fenti. Bayan haka an koya yara aikin yin tile, su ma an koya musu su 1,000, kuma an ba su jarin yi. Haka aikin tiles, duk wannan an yi koya musu kuma an ba su jarin yi. Kuma kowa ya sani, idan kawo media za ka kalla a jihar Yobe, wannan mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi ƙoƙari ta wannan. Bayan haka akwai ƙungiya da ake ce mata Yobe Road Maintenance Agency, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bature Goneri. Kaman wannan agency ne aka buɗe na kula da hanyoyi, kamar yadda Kano suna da Yorota, Kaduna suna da, kamar yadda Kano suke da Yorota.
Karota.
Karota kai, sorry. Mu kuma Yobe muna da Yorota. So wannan Yorota ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bature Goneri. For example, yanzu idan accident ya faru a jihar Yobe, ko cikin dare ko da rana, minti 2 ya iya za a kallon motocinsu sun zo sun kawo tallafi. Ina ko wanda suka ji ciwo, za a ɗauke su a kai su asibiti. A wannan lokaci ne, very short period of time, za a ɗauke su a kai su asibiti, a je a yi treating nasu. Yanzu yawan yawan accident ya ragu a jihar Yobe dalilin wannan mutumin Bature Goneri, wanda mai ƙungiya wanda mai girma gwamna jihar Yobe ya buɗe ta na kula da hanyoyi. Poster na gwamnati wannan an sassa akan hanya, dalili ya toshe hanya, amma mai girma gwamna da kuma haɗin gwiwan Bature Goneri an sa an cire, saboda me? Zai ja accident. Kuma poster ne ba na NPDP ba, poster ne har na mai girma gwamna a ciki, saboda duk wannan ya rage yawan accident da ake yi akan hanya. Poster ka zo ka sa kan hanya ka tare, in wani zai zo ba za ka kalla ba. So wannan mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi ƙoƙari ya kai sosai yanda ba a tunani.
Yanzu waɗannan aikace-aikacen kana ganin sun kai ku buyi ƙirjin cewa za ku iya sake dawowa, duk da dai jihar Yobe har ma da Borno suna cikin wani tsari da ake cewa na jam'iyya ɗaya ko yaushe, amma akwai tabbacin Za ku kai bantanku tunda jam'iyyar PDP mai adawa tana nan?
Ai ba tsari ba ne na jam'iyya ɗaya, abu ne wanda idan kuka yi to za a yi return na ku ta yi ƙoƙarin da ake yi, ƙoƙarin da suke yi a jihar Yobe. Shi yasa duk lokacin da aka zo zaɓe, PDP ba za su iya ba. Saboda da ba tun daga 99, saboda ana yin aikin ne ba bayan aikin ba.
daga
Da bayan aikin ai da an kawo canji. Yanzu 2019 da ya wuce, mai girma gwamnan jihar Yobe ya ci zaɓe da ƙuri'a 400,000 da wani abu. PDP suna da 85,700 da wani abu.
ko 100,000 ma bai
Ko 100,000. Kaga mun ba su ratan kusan ƙuri'a 300,000.
Uku ma, eh.
So yanzu muna sa tsammanin nan gaba zaɓen da za a yi 2023, insha Allah muna sa tsammanin za mu kawo mai girma gwamna jihar Yobe ƙuri'a miliyan 1.
Eh.
Insha Allah ƙuri'a miliyan 1 za mu kawo. Population na jihar Yobe yanzu kusan miliyan 3 da wani abu ne, kuma matasa sun shigo harkar nan sosai fiye da yadda ba a tunani. Matasa sun shigo, ba taɓa yin gwamnati wanda matasa suka shigo harkar nan, gwamna ya yi da mutane ba, ya tallafa wa matasa ba kamar jihar Yobe. Kamar ni yanzu haka SA ne ni na jihar Yobe, kuma ba kowane sai ba ne zaka samu SA yaro mai yaro ƙarami wanda shekarun shi bai kai 30 ba, an doki SA a jihar Yobe an bashi. To ba ni kaɗai ba, an ba mutane da akwai abokanan mu ma, akwai wanda ma ba su kai ni ba, an ba su. Saboda me? Saboda mai gida, saboda sun yi ƙoƙarin. Kuma mai girma gwamnan jihar Yobe yana so ya kalla matasa sun shigo harka. Akwai Bature Goneri, shi ma matasa ne. Akwai Muhammad Goje. Muhammad Goje wannan executive secretary ne na SEMA. SEMA Sharif Almuhajir, yawa, Sharif MD na Microfinance Bank.
Akwai Sharif Almuhajir ma.
Kamar Muhammad Goje da kake kallo, wannan executive secretary ne na SEMA. Tun da aka kama jihar Yobe, ni ban taba sanin wani abu SEMA ba ma in ba zuwan gwamna Mai Mala Buni ba da kuma samun jagoranci na Dr. Muhammad Goje. Saboda SEMA yanzu idan aka yi ruwa, water flood, ban taɓa manta ba, a July an taɓa yi ruwa a garin Gujuba. An yi ruwa a garin Gujuba, in a very short period of time gidajen mutane kusan ɗaki 100 100 ya rushe. In a very short period of time Muhammad Goje ya kai musu response a cikin daren, kuma ya yi ƙoƙari an ba da tallafin abinci. Kuma ya yi ƙoƙari an ba da tallafin abinci. Saboda haka Dr. Muhammad Goje yana iya kokarinsa a SEMAN nan, amma duk abin da za ka yi wani lokaci a rayuwa, ka san wasu ba za su so ba. Amma Dr. Muhammad Goje yana iya kokarinsa, kuma muna so ya sake dawowa executive secretary SEMA 2023 idan Allah ya yi kuma aka yi zaɓe lafiya.
To a gurguje mu duba ɓangaren tsaro a daidai lokacin da ake ƙara kusatowa ga lokutan zaɓe na 2023. Akwai fargaban cewa wasu yankunan ba za a iya yin zaɓe ba saboda wataƙila matsalan hare-haren Boko Haram ko wani abu na tsaro.
A ai tsaro ya samu a Yobe, ai tsaro ya samu a Yobe. Yanzu zaka iya shiga gidanka ka bar ƙofa buɗe maka yi bacci.
A Yobe?
A Yobe insha Allah. Yanzu rabonka da ka ji bom ya tashi a Yobe ko an yi harbi a Yobe, har mun manta. Saboda samun tsaro da muka yi. Ai da ana 6 to 6 na Yobe, in ka fito shidan safe, shidan yamma za ka koma Yobe. Amma zuwan mai girma gwamnan jihar Yobe an ƙara lokaci. Mai girma gwamnan jihar Yobe ya samu curfew a Yobe ƙarfe 9 ne, yanzu ya ƙara lokaci ƙarfe 12 dare. 12 har ƙarfe 1 za ka iya yawo, ba soja ko police da zai tare kai na za ka je. Me ya kawo wannan dalilin? Saboda an samu tsaro. An samu tsaro, kuma duk ƙauyukanmu da Boko Haram suka kore su, duk mutane sun koma. Kamar gari na Buniya da kaga mun koma. Kuma roƙonmu da muke so muke yi a gurin mai girma gwamnan jihar Yobe, garinmu na Buniyadin nan yana ɗaya daga cikin garuruka da ake kasuwanci. Idan ka cire Potiskum, ka cire Gaidam, a jihar Yobe za ka sako Buniyadi. Muna so a tallafa mu matasa na garin Buniyadi, a gina mana kasuwan waya, saboda zai kara tattalin arziki na garin Buniyadi. Kasuwan waya na zamani, coastal store mu a gina mana, za mu sa glass namu, yaran mu za su sai da waya. Wannan is very important, yana da amfani sosai.
To ai Wannan Buni ba shi ma kansa gwamnan garinsa kenan ba?
Gwamnan garinsa ne. Mai girma gwamna duk wani abin da zai a jihar Yobe ya riga yi, saboda wani kwalta da aka yi a Yobe tun lokacin Yakubu Gowon, amma ba a sake yi ba sai zuwan mai girma gwamnan jihar Yobe.
To a matsayinka na matashi, mu dan dubi wannan ɓangare na matasa da kake Jagoranta a gurguje.
Umar, muna da mintuna 2.
Watakila duk sadda aka ambaci Alhaji Adamu Bamboy, mutum ne da ya yi shuhura a ɓangaren siyasa, musamman ma a jihar Yobe. Watakila za mu iya cewa ka kwankwada daga kundin siyasarsa har kake jagorantar matasa akan wannan ɓangare.
Eh, kamar magana kan Alhaji Ado Adamu Bamboy Bunyadi, mutum ne mai son mutane, mutum ne wanda nashi na mutane ne. Duk abin da ya samu bai da tunani sai ya za a yi in kai garin musu karu da shi. So siyasan shi kuma siyasa ne mai kyau, Shi yasa har muka ɗauki sha'awan mu zo mu fara yin siyasa mu ma, saboda mun ga yadda ya ba da tallafi ma mutane, mun ga yadda ya jajirce lokacin da Allah ya ba mu dama muka ma mutane. Kuma wannan abu ne history ne a jihar Yobe wanda aka bari mutane ba za su taɓa manta da shi ba. Akan harkar siyasan Yobe mutane ba za su manta da shi ba. Kuma insha Allah Dr. Ado Adamu Bambai yana nan dawowa akan harkan shi na siyasa da kuma harkan shi na taimakawa mutane.
Na'am. To ina ga kamar za mu dakata a nan saboda ƙarancin lokaci. Mun godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka bayar. Nan gaba idan aka fara yaƙin neman zaɓe gadan-gadan din, zaka sake dawowa don mu ji irin kamun ludayin da kuma ake fama ake fuskanta a jihar Yobe.
Insha Allah.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance. Inda a daidai nan zamu naɗe tabarman shirin gabaki ɗaya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7 na safiya za ku gan mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu mu kuma faɗakartu ta wani fannin mun nishaɗantu. A madadin ne Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Honorable Ibrahim Adamu Bomboy, wanda kuma shine DG na Buni Gubana Support Organization wato BGSO, sannan kuma har ila yau SA ne na wato gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda kuma muka tattauna akan irin aikace-aikacen da shi wannan mai girma gwamna yake shimfiɗawa a jihar ta Yobe. To duka-duka a nan za mu jalin zamun shirin a madadin shi bakon namu da kuma sauran ma'aikata da suka tallafa har wannan shiri ya zo gare ku, musamman kamar shugaban tawagar masu kamara na wannan zaure wato Suleiman Hassan, sai kuma wato Mr. Gerard da kuma Daniel wanda suka sada mu da ku har shirin ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi. Ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.